Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ban gane na zaɓi bare ina fifita su a kanki ba. Me hakan yake nufi? Eh mana, gashi nan kin juya mun baya, ko kallon fuskata ba kya son yi. Sai da Zainaba ta matso kusa da Zara ta zauna kafin ta ce da ita cikin sanyin murya da lallashi. Ke fa ‘'yar uwata ce kuma ƙawata, aminiyata. Dole zan so duk abin da kike so in goya miki baya akan duk abin da kika zo da shi. Amma a wannan lamarin kin zafafa da yawa. Hanyar da kika ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Hanyar da za ta kai ki ta baro ki ce, ba za ki taɓa cimma ƙudurinki ba in har ba ki sauya taku ba. To Zainaba, me zan yi? Kaina a cunkushe yake, tunanina ya tsaya. Na rasa madafa, ban san abin da ya kamata in aikata ba. Komi ya rikice min. Ai ko ya kamata ki san menene abin yi tun kafin lokaci ya ƙure miki. To ki bani shawara mana a matsayinki na wacce bani da kamarta. Idan har za ki ji, to ki nutsu ki fita a harkar waɗancan baƙin. Ki zauna lafiya da su. Ta haka ne kaɗai za ki iya fahimtar wace irin alaƙa ce ta sa har Yarima Sadauki ya zo da su cikin wannan masarautar. Ba wai ta wannan hanyar da kike tada ma kanki zaune tsaye ba. Ina mai tabbatar miki ko ya Nurain kaɗai ya san abin da ya faru a cikin gidan nan yau, kin bani kin lalace, balle a kai kan Yarima Sadauki. Anya kuwa zan iya? Za ki iya mana in har kin sa hakan a cikin rai da zuciyarki. To shi kenan, zan kwatanta mu gani ko zan iya ɗin. In haka ne mu je ki ba su haƙuri. Kamar ba za ta ba haka dai ta daure ta tashi suka tafi a tare, suka iske ta sai faman tsallen murna take. Kuyanga Jazila ta biye mata, sai murna suke a tare. Ganin shigowarsu ne yasa suka ɗan dakata, amma farin cikin na nan kwance saman fuskar su. Ku yi haƙuri, mun shigo muku kai tsaye. Na zo ne in ba ku haƙurin duk abin da na aikata muku. Kuskure ne da kuma sharrin shaiɗan. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Daga yanzu za mu zauna lafiya da ku a cikin gidan nan. Sosai suka nuna jin daɗin abin da Zara ta ce, har Gimbiya Junaina na cewa da su, Na ji daɗi sosai da kika fahimce mu. Wallahi ba mu da wata niyya ko manufa ta zuwa gidan nan. Zainabu ce ta ce da ita, kar ki wani damu, insha Allahu za ku ji daɗin zama a cikin wannan masarautar tamu, kuma za ku samu duk abin da kuke so. Tamkar an tsikari Zara ta amshe zancen da cewa, idanuwana ne suka rufe, hankalina ya tashi da na ji wai an ce Yarima ya sam ya dawo, amma kuma wai har da wasu mata guda biyu ya dawo. Ina tsoron kada a ce akwai wata alaƙa ta daban da ke tsakaninku. Ina son shi, ina yi mishi so mai yankan shakku, soyayyar da ba zan iya jurar ganin shi da wata ‘ya mace ko ma wace ce ita ba. Komai girma ko ƙanƙantarta, amma a yanzun da ‘yar uwata ta yi min bayani, na fahimce ku ba da wannan niyyar kuka shigo cikin rayuwar shi ba. Don haka na ajiye dukkanin makamaina na yaƙi a kanku. Ba Gimbiya Junaina ba, hatta da Kuyanga Jazila sai da maganar Zara ta daki zuciyarta. Ita kuwa Gimbiya Junaina mutuwar tsaye ta yi. Komi nata ya dakata da aiki na wucin gadi. Sai Zara da Zainaba kuwa kallon su kawai suke, suna son su ji shin sun haƙura za su amince da su ko kuwa. Zainaba ganin kamar ba za su ce komai ba ta ce, idan da hali ku shirya zuwa da yamma sai mu fita tare da ku mu zagaye masarautar Bihinar ku ganta, ku ga abubuwan da ke cikinta. Shin za ku samu fitar ne zuwa anjima ko a'a sai wani lokacin? Da sauri Kuyanga Jazila ta yi gyaran murya gami da kai hannunta ta zunguri Gimbiya Junaina da nufin ta dawo cikin hayyacinta. Kafin su ankara duk da sun riga da sun makaro. Da ƙyar Kuyanga Jazila ta iya sarrafa harshenta ta ba su amsa da cewa, To ba damuwa, bari mu gani zuwa anjima sai mu ga inda damar da za mu fitan, in kuma babu sai mu bari sai wani lokacin. Zainabu ce ta ce da ita, kar ku ce a'a don ba wani nisa ko daɗewa za mu yi ba, kuma hakan zai sa ku yi farin ciki. Idan kuma kuka ce a'a ɗin sai mu yi tunanin ko komai bai wuce ba. Da ta amsa musu kawai ba don taso ba suka fita suna farin ciki. Jazila, kin ji abin da kunne na ya jiye min kuwa? Ko dai ban ji abin da ta ce daidai ba ne?
Gimbiya Junaina ta tambaya, murya tana raurawa gami da fallasa halin firgicin da ta shiga. Ki kwantar da hankalinki ya shugabata. Yanzu ba kike sanar da ni ya furta da bakinsa cewa yana son ki. To don haka menene abin tashin hankali ko firgici don wata ta ce tana son shi? Shin ko baki ga cancantar hakan a gare shi ba? Shi fa ɗan sarki ne jikan sarki. Banda wannan shi ɗin namiji ne irin wanda kowace mace ke buri da mafarkin samu. Da haka kar ki bar duk abin da ta faɗa ya tasiri a kanki ko a cikin zuciyarki. Amma fa Jazila ta katse ta da sauri da cewa, amma fa me? Na roƙe ki kar ki riƙe maganganun wannan matar su zama silar dakushewar farin cikin da kike ciki a halin yanzu. Ke da kanki kika fasalta min yadda kike son shi. To cikin sauƙi sai gashi shi ma cikin sa'a ya ce yana son ki, to me abin damuwa da wani a cikin wannan lamarin? Kar ki manta fa, kowace mace na da damar da za ta so shi har ma ta ƙaunace shi. Shi kuma zuciyarsa ke ya gani, ke ta aminta, kuma ya furta wa kalmar so da ƙauna. Iya wannan kaɗai bai ishe ki abin murna da alfahari ba? Sosai maganganun Kuyanga Jazila suka yi tasiri a zuciyarta, har ta amince. Can kamar ta manta, sai juyawa ta ce da Kuyanga Jazila, in tambaye ki mana. Ina jin kiran ki ya daɗe. Allah kuma ya sa na san amsar tambayar da za ki min. Kin ma sani don mai sauƙi ce. Shin ke ma kina jin wani abu ne game da Yarima Haisam kamar sauran kowace macen da kika ce? Sai da Kuyanga Jazila ta miƙe tsaye gami da ɗaura hannayenta duka biyu a saman ƙirjinta, tare da cewa, na shiga uku na, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Wace ni, ni ɗin banza? Don Allah ki rufa min asiri, kar ki sake danganta wannan magana da ni. Idan ya ji ma ai sai ya sa a tsire ni da raina. Yanayin yadda ta tsorata da firgicin da ta shiga da yin wannan maganar ba ƙaramin sanya Gimbiya Junaina dariya ta yi ba. Da haka dai ta ci gaba da tsokanar ta har suka manta da batun Zara. Zulfa, Zulfa, ki tashi daga wannan asararren barcin da kike haka mana. Ko baki san me yake faruwa a cikin fada ba ne ba, ko me? Da yanayin sauran barcin a idonta ta ce da ita, haba inna, ki bari in yi barci na mana. Me haɗina da wata fada tunda ba Yarima ya san ba ne ya dawo? Ai su je su ƙarata can, duk abin da zai faru ko za su aikata can ma can musu, ni ba ruwana. To Yarima ya sam ɗin ne ya dawo. Ta ba ta amsa a taƙaice. Da wani irin sauri ta tashi zaune daga kwancen da take tare da cewa, inna, inna da gaske kike? Ko dai tsokana ta kike ne? Ke tafi can, ta ya zan tsaya tsokanar ki sai ka ce na zama abokiyar wasan ki? Kuma in ma zan tsokane ki sai in rasa da abin da zan tsokane ki sai da wannan lamarin mai girma. Jiya da daddare suka shigo kuma a yau ɗin nan da safe ya shiga cikin masarauta. Bayan an samu labarin mai martaba ya samu sauƙi har ya farka daga jinyar da yake. Inna shi kenan hankali na ya kwanta. Yau ba zan yi barci ba har sai na tunkare shi na sanar da shi irin son da nake mishi. Yanzu yana ina, ina zan gan shi? Yana gidan madaki ne ko yana cikin masarauta? Kin ga dalla ki nutsu, duk kin bi kin firgita kanki. Ki bi komai a hankali. Kin ga ke ce wacce nake sa ran za ta ƙwato min ƙima da mutunci na a cikin gidan nan. Tunda wancan yaron naki na ga alama baya da zuciya kwata-kwata, ba shi da ƙudurin ƙwatar min ‘yanci na. Don haka ki bi komai a hankali. Kar ki je garin azarbaɓi ki watsa ma garin ki ƙasa. To insha Allahu inna zan kula, bari in yi wanka in caɓa ado sai in tafi. Yauwa yarinyar kirki, kar ki ji tsoron komi, insha Allahu za ki yi nasara. Nan fa ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin zani da rigarta ta yi ado na fita kunya. Wuyanta da hannayenta duk sun sha murjani sannan ta fita. Ta nufi cikin masarautar fuskar ta ɗauke da farin cikin ganin masoyinta da za ta yi. Ta kusan fita ta ci karo da Zahiya ƙawarta da zummarta na zuwa ta sanar da ita Yarima ya dawo. Ke ‘yar gari, ba dai har kin samu labarin dawowar wata shakallon ‘yar farin Bihinar ba? To ya son ranki? Ko baki ga alamar hakan ba? A'a na gani kam. Dan da ganin wannan adon kin san na zuwa ganin Yariman Bihinar ne. Na san da iya wannan adon kawai sai kin iya sace zuciyarsa. Balle a kai fagen kalamai ai na san tuni zai ba da kai bori ya hau. Kai Zahiya, wallahi shi yasa nake mugun son ki, irin wannan lafazi haka har kin fara sawa na gano kaina a matsayin matarsa. Kina ƙara ƙarfafa min gwiwa akan wannan lamarin kuma kin iya koɗa abu ko bai kai matsayin da yake a kai ba. Ki rufa min asiri kar Yarima Hashim ya ji ni ki sa ya guntule min hannu ko ƙafa. Dama ya ce ni ke zuga ki shi yasa ba kya kula shi.
Ke raba ni zancen wannan shashashan, kar ki ɓata min rai alhalin ina cikin farin cikin ganin masoyin raina da zan yi kuma farin watan da ke haska cikin zuciyata. A to, ai maganar gaskiya ce, gaba ɗaya abin da yake zuwa yana faɗa kenan. Oh, ba za ki shirin ba kenan. A'a, na tuba, na yi shiru, sarauniyar mu ta gobe. Haka suka ci gaba da hirarrakin har suka isa cikin masarautar, suka fara tunanin ina za su gan shi. Kai tsaye sashin da suke tunanin za su same shi can suka nufa, sai dai tun kafin su ƙarasa suka samu labarin yana gidan Madaki. Kash, ban ji daɗi ba wallahi. Na so a ce na iske shi a nan cikin masarautar. To me bambancin nan da can, ba dai burin maji haji sallah ba? Cewar Zahiya, iyaka ne, amma kin san a can da akwai masu son hana ruwa gudu. To fa, da wannan dan wannan, wai an tura tsohon banza biko. Amma kin san ba su isa su saka ko su hana ba ko? Ita ɗin banza, to ko ita Zaran ba a bakin komai take a wurina ba. Ke mu je, dan yau na yi alƙawari ba wanda zai hana ni ganin Yarima Haisam a cikin idona. Sai ni wanda na riga da na isa har na yi yawa. Muryar shi ta ratsa kunnuwansu, a ɗan firgice suka waigo suna mai tozali da fuskarsa, wacce a kodayaushe take a kalar fushi, rashin fara'a da kuma ban tsoro. Ashe dama duk raɗe-raɗin da nake ji akan alaƙar da ke tsakaninki da Yarima Haisam gaskiya ce? Ban sani ba sai yau. Tun daga shi kin zo taya shi murnar dawowa gida da yi. Ashe ke maciya amana ce, mayaudariya ce ke, ban sani ba. Sai da Zulfa ta ɗan tattaro sauran nutsuwarta da ke barazanar barin gangar jikinta kafin ta ce da shi, Ka ga Yarima Hashim, maganar gaskiya ni shi nake so, shi nake fatan in aura. Ka je ka nemi wata, ka bar ni in auri wanda nake so. Ko ana soyayya dole ne? Jar uban nan, wallahi ƙarya kike. Shekaru nawa na kwashe ina dakon soyayyarki a cikin zuciyata. Sai yau rana tsaka ki ce ba kya so na, wai wani daban. Ki je to, wallahi baki isa ba, sai kin so ni kuma sai kin aure ni dole. A masifance ta taso mashi da cewa, a'a wallahi hakan ma ba zai faru ba. A ina ka taɓa jin an yi haka? Ban yarda ba kuma ba ma zan yarda ba. Ka fita a harkata kawai, shi zai fiye maka, amma wallahi ba na son ka kuma ni. Ya katse ta tamkar zai kifa mata mari, ke kar ki kuskura in ƙara jin kin furta kalmar wai ba kya so na. Wallahi zan iya illata ki. Tun wuri ma ki koyi yadda za ki so ni a cikin zuciyarki kafin ni in bi ta hanyar ƙarfi da yaji in koya miki yadda za ki so ni. Ke ko da za ki mutu ne wallahi sai na aure ki. Ke in ƙare miki zance. Ko mutuwa kika yi yanzu ba za a kai ki ba sai an ɗaura mana aure da ke sannan za a kai ki makwancinki. Tamkar wacce ya kai ga marin ta haka ta fasa ihu da iyakacin muryarta tana cewa, ni wallahi baka isa ba, ba yanda za a yi ka min dole. A kan me? Ka bar ni in yi rayuwata yanda na tsara kuma nake son gudanar da ita. Ka bar ni in je in ga masoyin raina. Oh, mutane kike son tara min a wannan gurin? Maza tara su, kin san ba ni da kunya, ba na jin tsoron kowa. Don haka ki aikata duk abin da kika so. Kuma wallahi kin ji na rantse, daga nan ba inda za ki ƙara matsawa sai gidan ubanki. In kuma kin Musa, ɗau wata hanyar ba ita ba, ki ga yadda za mu kaya da ki. Ni wallahi ba za ni gida ba. Gidan Madaki za ni in je in ga masoyina. Kai ba so na kake ba, ba ƙaunata kake ba, zalunta ta kawai kake. Ni shi ne nake so, kuma shi zan aura. Saukar mari a duka kuncinta guda biyu ya hana ta ƙarasa abin da take son cewa. Hatta da gunjin kukan da take a zuci ta koma yin sa. Wallahi zan illata ki in har kika ƙara cewa kina son shi. Kuma a duk sanda tsautsayi ya sa kika zaɓe shi, kika bar ni, ina nufin kika aure shi, na rantse sai na kashe ki. In kashe Yarima Haisam ɗin sannan ni ma in kashe kaina. Sai dai duk mu biyun mu rasa. Wannan shine ƙudurin da zan ɗarsar a cikin zuciyata, ke ba ma a zuciyata ba, har ma da zuciyarki. Dole ki koya ma kanki da zuciyarki sona. In kin ga baki aure ni ba, to ke ce ba kya raye ko ni ne ba na raye. Ke ko ni ne ba na raye baki isa ki auri wani ba. Sai dai ki yi haƙuri. Ki iske ni a can barzahu ma ya auren a can. Idan kuma kin nace sai kin auri wani, zan bar Sallau duk wanda kika aura a kashe shi. Ya je can ya iske ni, in ba shi irin kalar nawa hukuncin. Ba ita Zulfan ba, ba kuma Zahiya ƙawarta ba, ta da ɗaiɗaikun mutanen da suke wurin. Sun tsorata da abin da yake cewa, sai faman kaiwa da kawowa yake tamkar yana fagen fama.
Shi dama matsala ce da shi. Ɗan rigima ne na gani kashe ni. Bai iya rikici ba, a hakan ma Allah ya rufe asiri ba da namiji yake faɗan ba. Da tuni ya fara kai masa duka. In aka yi rashin sa'a sai ya ga ya daina numfashi sannan kuma zai ƙyale shi. Cikin yanayinsa da ya kai ƙololuwar fushi da ɓacin rai ya ce da ita, "Idan kina son kanki da arziki ki wuce mu je in mai da ke gidanku ta daɗin rai. In kuma ba haka ba, abin da baki taɓa tunani ba zai faru a wurin nan." Ba yanda ta iya haka ta nufi hanyar gidansu, sai faman waige-waige take ta ga ko da akwai wanda zai ƙwace ta ko ya kawo mata ɗauki. Amma ba wanda ya gani, ba wanda ta gani. Zahiya ma tuni ta kama nata wajen, tun da ta yi magana ya ce zai ci ubanta, tuni ta fece. Da wani irin ruri ta shiga gida, ummanta Badiya kamar zaninta zai faɗi ta fito domin ta ga me yake faruwa, duk a zatonta ma ko mutuwa aka yi. Ta fito a gaggauce, "Ke lafiya? Me yake faruwa? Ko dai wani ne ya mutu?" "Ba wanda ya mutu Umma. Ni ne nan na koro ta zuwa gida, gami da ba ta zaɓi. Ko dai ta fita harkar Yarima Haisam ta koya ma kanta sona, ko kuma gabaki ɗaya daga ni har shi har ita mai mutuwar kasko. In kashe ta in kashe shi ma kuma ni ma in kashe kaina. Saboda kai kai ne wa, ko kai ne ubanta ai sai haka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.